Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
Shira da Shibar kashi na 15.
Shira bata san meye dalilin da yasa take jin shakkar Bashir ba a duk inda ya shiga wannan yanayi. Ya ja dogon numfashi haka kawai, bai san me ya ja ra'ayinsa ba, ya kamo dukkan hannuwanta. "Ɗago ki kalle ni," ya faɗa a tausashe. Cikin murya mai sanyi ta ɗago da daradaran idonta ta zube su cikin nasa. Ya kuma jan ajiyar zuciya ya ce, "Menene? Kukan me kike?" Ta rausayar da idonta suka wani juya, hakan ya baiwa hawayenta damar zubowa. Wani irin zafi ya ji har cikin tsokar ransa. Ya busa fuskarta ta lumshe ido tana jin wani irin yanayi. Ya sake ta ya ce, "Wani lokaci za ku tashi ne?" "Zuwa ƙarfe 6," ta ba sa amsa a raunane. "Ok, zan zo tun ƙarfe 5:30 na jira ki a waje. Da zarar kun tashi ki fito." Ta jinjina kai kafin ta ce, "Waya ta fa?" "Ba yanzu zan baki ba, sai na miki wasu tambayoyi," ya faɗa yana kallonta. Ta turo baki kafin ta koma can inda Maryam ke zaune tana kallon su. Ya bi jikinta da kallo yadda yake motsawa, ya ja ajiyar zuciya tare da fitar da huci kafin ya juya shi ma ya tafi sana'arsa ta acaɓa. "Waye wancan?" Maryam ta tambaya. "Yayana ne," ta samu bakinta na furtawa. "Kuna kama sosai, sai dai dan shi yana baƙi," Maryam ta kama faɗa. "Ke da ke nan zaune, ya aka yi kika gani?" Maryam ta yi murmushi kawai kafin ta ce, "Irin wannan mazajen baƙaƙe na daban ne, matar shi ta ji daɗi." Shira ta taɓa baki ta ce, "Ke kika damu da maza ɗin, amma ni na fi son mace." "Ba za ki gane ba ne saboda ba a taɓa yi miki ba. Kuma in za ki iya tunawa lokacin da Farida ta sake miki salo, ya kika ji?" Shira ta yi shiru tana tunani kafin ta nisa ta ce, "Eh, da daɗi sosai, amma wai don Allah da gaske akwai daɗi in ana sex?" "Sosai ma, fiye da yadda kike tunani. Amma bari na tura miki wasu videos na blue film ki kalla." Zuwan wani malamin su ne ya katse musu hirar, dole suka shiga aji. Maryam ta yi kofin videos da yawa ta tura ma Shira, sannan ta ajiye waya tana mai mai da hankalinta ga malamin bayan ta yi rubutu a ƙasan videos ɗin. A can ɓangaren Bashir kuwa, sosai ya shiga gari domin aikinsa kafin ya wuce bakin tasha inda 'yan bulaguro suke. Sosai ya yi ciniki saboda yadda ya ta jigilar kaya masu nauyi. Kiran sallar la'asar ya dakatar da shi daga aikin, ruwan leda ya saya ya samu gefen hanya ya yi alwala kafin ya shiga masjid a yi jam'i da shi. Sosai duk ya yi dauɗa, hakan ya sa ya nufi gida, wanka ya zauna yana daddanna wayar Shira. Kamar an tsikare sa haka ya sa ci shiga WhatsApp ɗinta. Chatting ɗin Daddy ya shiga, nan ya ci karo da hotunan da ya taɓa turo mata lokacin da zai tafi Dubai. Zoom ɗin hoton ya yi yana ƙare masa kallo kafin ya fita. Bincike ya yi, duk lambobinta ba su wuce 10 ba, kuma duk na mata ne, sai lambar shi da Daddy kawai ke ta maza. Data ya kunna, saƙonnin Maryam suka fara shigowa, videos ɗin tuni sun buɗe, ya shiga yana waro ido sai ya ga text. "In kika fara kallon yadda ake having sex, na san sai kin ji lesbian ya fita a ranki." Zuciyar Bashir ta buga da ƙarfi, sai kuma ya tambayi kansa, kenan dai da gaske har da lesbian ɗin tana yi, kamar yadda ya gani a mafarki ko? Wai wace ce ita? Me dalilin da ya sa na shiga rayuwarta? Me haɗina da ita da har na yi mafarkin rayuwarta? Ya ja dogon numfashi bayan ya gama jero ma kansa tambayoyin nan, da sauri ya tashi don ganin ƙarfe 5 ta kusa. Ga kuma sha'awa da yake ji sanadin ganin videos blue film. Inda Badiya take ya kalla, lalle ne take yi dagwal a ƙafafunta, tun shigowar shi sam bata damu da shi ba yanzu. Mastuba kansa yake sanyi, amma sam sai ya ji bai da ra'ayin yin haka. "Ke!" ya furta a dake. Badiya ta ɗago ta kalle sa kafin ta mayar da kanta ƙasa tana mai naɗa ƙafarta da leda, sannan ta wanke hannunta alamun ta gama kenan. "Wai ba magana nake miki ba?" Ya faɗa cikin ɗaga murya. Badiya koɗar ba ta yi ba balle ta nuna alamun tsoro, sai ma ta dake ta shiga waƙarta. Ran Bashir ya yi mugun ɓaci, ga kuma wani feeling da yake ji. Ya haɗiye wani abu ƙut kafin ya tashi ya fita. Badiya ta bi bayansa da harara tana mai furta, "Ai yanzu muka soma, kowa ya yi harkarsa, kai da kusanta ta kuma wallahi sai ka durƙusa a gabana ka ban haƙuri."
Bashir wanda ke bakin ƙofa ya leƙo ya ce, "Ni kike gaya ma magana? Ni zan baki haƙuri? To ki rubuta ki ajiye har abadan abada. Ba a yi macen da Bashir zai duka ya bata haƙuri ba. Shi kuma abin ki jiƙa abin ki sha." Yana gama faɗa ya yi gaba, nan ya ci karo da Mariya wacce kuma da dukkan alamu ta ji duk hirarsu. Bashir sai da ya tsaya gun mai kanti ya sayi lemun tsami ya lindasa ya yi ruwa sannan ya shanye kafin ya wuce gidan su Lawan. Anti Murja, na samu wata dama. Kin ga yanzu tsakaninsu ba sa jituwa, faɗa suke. To don Allah ki taimaka min ki ce wa mijin naki ya yi aikin tun yanzu kafin shi Bashir ɗin ya huce. Mariya ke faɗa ta waya kamar za ta yi kuka. Daga can ɗaya ɓangaren aka ce, "Mariya, kin cika naci wallahi. Na gaya miki Bashir ɗin nan yana da yawan addini, duk aikin da ake yi a banza yake tafiya, amma shine yanzu zaki ce wani a yi?" Da sauri Mariya ta katse ta ta ce, "To wai kin manta abin da shi mijin naki ya ce? Cewa ya fai sihiri ba zai kama Bashir ba har sai in ko yana cikin yanayin ɓacin rai ko kuma yana wani aikin saɓon Allah." Anti Murja ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To babu matsala, malam na can zaure, bari na taina gaya masa." Cike da jin daɗi Mariya ta fara yi ma yayarta godiya. Ana zaman makoki, amma duk wanda ya kalli Lawan zai tabbatar hankalinsa da nutsuwarsa ba sa tare da shi. Shi kuwa Bashir har yanzu mamakin Lawan bai fita daga ransa ba. Bai san ta yaya aka yi ba ma, amma zuciyarsa ta ba shi tabbacin Lawan ne silar mutuwar abbansa. Wani kunci ya ƙara ziyartarsa, sanin saboda abin duniya Lawan ya ba da ubansa a matsayin sacrifice. Sai kuma ya tuna wulaƙancin da Badiya ta yi masa, ya ja tsaki kafin ya tashi ya nufi makarantar su Shira. Yana nan zaune kan babur ta fito hannunta riƙe da document. Garin da alamun hadari, hakan ya sa mutane suka fara watsewa. "Ina wuni yayanmu?" Maryam ta faɗa murmushi kan fuskarta. Bashir ya ɗago ya zuba mata ido irin na mage kafin ya amsa. Maryam ta ce, "La, Shira, wallahi sau kuke kama, hatta ma idon ku iri ɗaya ne kamar wasu tagwaye. Yayanmu, na ce me sunanka?" Bashir na kallon Shira wacce ta zumburo baki kawai don an ce suna kama kafin ya ce, "Sunanmu iri ɗaya ne." Shira ta buga ƙafafu ta ce, "Sai dai fatar mu ba iri ɗaya ba ce, kuma na fi ka kyau. Shi bar mu tafi, hadari ke da akwai, ina jin tsoro." Ta yi maganar tana mai kallon sama. Ya tayar da mashin ɗin, ita kuwa ta ɗane tana mai cewa Maryam, "Ke kuwa sai yaushe za ki gida?" "Yanzu mana, ina jiran Alhaji ne, amma ganin yayanmu duk na sha'afa. Ko kiransa ban yi ba, please ki taimaka ki yi min kamun ƙafa, ni dai ina so." Maryam na gama faɗa ta bar su. Ta miro Bashir ya hangi Shira na hararar Maryam kafin ta furta karuwa can ƙasan maƙoshi, amma duk da haka ya ji abin da ta ce. "Ni kam na ce, wai kin gane abin da ƙawarki ke nufi?" Bashir ya tambaya yana mai ci gaba da satar kallonta ta miro. Ta turo baki ta ce, "Tun da kai ka gane babu buƙatar ni sai na gane." Ya taɓa baki yana mai jin haushin maganarta, a haka har ya kawo ta gida. Ya fito da wayarta ya bata, ta ja tsaki tana mai tofa masa yawu a fuska ta ruga a guje. Ƙazami, ta furta lokacin da za ta shiga gida. Ran Bashir ya sake yin baƙi, a haka ya ƙarasa gida da Mariya ya fara cin karo cak ya tsaya yana jin wani irin son tana shiga jikinsa. Murya na ɗan rawa ya ce, "A bar ƙaunata, yauwa masoyina, tun ɗazu nake jiranka saboda mu yi maganar aurenmu. Ya kake?" Mariya ta faɗa jikinta na ɗan rawa yayin da ƙasan zuciyarta falfarin ciki. Bashir ya sauka daga mashin yana mai ba da dukkan hankalinsa gare ta sannan ya ce, "Zuwa gobe insha Allah duk komai zai kammala, kar ki damu. Gaya min ya kike so a yi, na ce kawai ka shaida ma magabatanka da maganar auren." Cike da murna ya ce hakan ma ya yi, nan suka shiga yin hira kamar wasu masoya har sai da Mariya ta sallami Bashir da kanta. Bayan kwana 2 tuni Bashir da Mariya sun zama masoyan gaske, yayin da ɓangaren Shira kuma kullum cikin kallon blue film take waɗanda suka fara jan ra'ayinta ga son sanin ɗa namiji. Sai dai ta rasa ya za ta yi. "Aure kuma Basiru, duka duka yaushe ne aka yi bikinku? In ce duk yayi nisa bai wuce wata 3 ba, shine kake son ƙara wani?" Inna ke tambaya tana kallon Bashir wanda duk ya fita hayyacinsa. "A'a Inna, don Allah kar ki ce za ki hana ni, domin ni kaɗai na san abin da nake ji. Ita Badiya ta bar kula ni, kullum cikin raki take, gwara na ƙara auren nan ko hankalina zai kwanta." "To Allah ya sa alkhairi."
Wani waje ne yarinyar take? Ya washe baki ya ce, gida guda muke zaune da ita, bazawara ce. Inna ta dube sa da kyau kafin ta ce, to babu damuwa, ka bani lokaci na yi tunani. Ya waro ido ya ce, wani irin tunani kuma Inna? Auren fa gobe za a ɗaura a masallacin Juma'a. Shiru Inna ta yi tana kallon ikon Allah. Bashir ya kwaɓa fuska kamar zai yi kuka ya ce, don Allah don Annabi Inna, kar ki kawo min cikas. Ni kake gaya ma kan in kawo ma cikas? Ya sosa ƙeya ya ce, to Inna, ni dai don Allah a zo a yi auren nan. Ka kira kawunka sai ya wakilci komai. Da murna Bashir ya fita. Abu kamar wasa sai gashi an ɗaura auren Bashir da Mariya sosai kowa ya yi mamakin auren. Badiya kuwa ana can gadon asibiti ana mata ƙarin ruwa. Da na sani ta yi tafi cikin buhu. Inna ke rarrashinta da bata magana. Iya mai wake kuwa zaginta ta yi saboda a tunaninta ƙaurace ma mijinta da ta yi ne ya ja shi da ƙara aure. Amarya Mariya an sha kyau, maganin mata kuwa har sai da ta kai ta tana amai. Duk wanda ya ga Bashir ya san yana cikin farin ciki yadda yake buɗar baki kamar gonar auduga. Ƙarfe 6 daidai ya tafi ɗaukar Shira, sai dai har yanzu bata fito ba. Hakan ya saka Bashir yin zaune ya fara tunanin yadda daren farkonsa zai kasance da Mariya. Wani filin yake ji jikinsa har wani rawa yake, marasa tuni ta ƙulle ga kuma wani fitsari da yake ji. Lungu ya samu ya nufi can raɓan katanga ya durƙusa. Fitsari ya fara yana cikin gogewa Shira ta ƙaraso inda yake. Shi ba sauran maganar sai ta maƙale ga maƙoshi sakamakon tozali da ta yi da Bashir cikin wannan hali. Wasu yawun tsoro ta haɗe kafin ta juya, shi kuwa Bashir da sauri ya miƙe yana jin haushin ganinsa da ta yi. Fuska a tamke ya je ya hau mashin ɗin, Shira duk jikinta ya mutu. Kwanyarta kuma ta lula duniyar tunani cikin abin da bai wuce minti 2 ba, hankalinta ya tashi, idanuwanta suka sauya kala tsabar sha'awa. Bashir ya waigo inda take a tsaye jin har yanzu bata hau ba. Ki hau mu tafi, ya faɗa a dake. Ta zube idonta cikin nasa, gabansa ya faɗi ganin halin da yake a tattare da ita. Taho mana, ya faɗa a tausashe, ta ƙarasa kafin ta yi ƙarfin halin hawa. Ya fara tuƙa mashin ɗin kenan Shira ta yi kwance kan bayansa. Tudun na shanunta gami da taushinsu ya ratsa Bashir. Wani dishi-dishi ya fara gani tsabar yadda shock ke ratsa shi kamar an jona masa wayar lantarki. Iska ce ta taso sosai wanda ya saka mutane fara watsewa. Bashir ya tsaya da tuƙin da yake yana jan ajiyar zuciya. Shira ta zagaye ƙugunsa da dukkan hannayenta tana mai cewa, Shibar, ka yi sauri ka kai ni gida, kan ruwan sama su fara sauka, tsoro nake ji. Zuciyarsa na mugun bugawa ya kunna babur ɗin suka tafi. Sai da ya kawo ta ƙofar gidansu sannan ta tashi daga jikinsa tana mai sauka. Lokacin da ya ƙarasa gida ya ci karo da Anti Murja wacce dama ita ɗaya ce ta zo bikin. A daddafa suka gaisa kafin ya wuce ɗakin amarya. Mariya ta waro ido ganin Bashir ya fara cire kaya. Sosai ta ji wani bala'in daɗi don ta zata kafin ya neme ta sai sun yi ‘yar kunya. Da sauri ta rungume shi, Bashir ya ja numfashi yana jin wani zirr tamkar Mariya za ta kayar da shi. Badiya wacce ke kwance ɗakinta sarai ta ji ihun Mariya na farko. Da sauri ta tashi zuciyarta na dukan uku uku, wasu irin zantuka Mariya ke faɗa maras daɗin sauraro. Muryarta kawai ke tashi tana yi wa mijin nata wasu baituka. Ta ja ƙarshen maganar tana mai ambaton sunan Bashir. Idon Mariya ne suka fara raina fata ganin Bashir bai da niyyar barinta. Kukan azaba ta fara yi saboda gajiya, tuni masallatai ana ta kiraye-kirayen sallar magariba. Sai da yi ma Mariya jaga-jaga sannan ya barta yana jinsa wasu fiye da kullum. Yau kam ya gamsu 100% bai yarga wa Mariya ba, saɓanin Badiya yana tausaya mata. Zuba min ruwan wanka, ya faɗa yana jan numfashi. Mariya ta ɗago kai da ƙyar tana kallon shi, wato ko tausayinta ma bai ji. Dauriya ta tattaro kafin ta tashi da ƙyar tana buɗar ƙafa ta je ta kai masa ruwan wankan. Bayan ya gama ita ma ta shiga ta yi sannan ta yi sallah. Sai da aka yi sallar isha'i sannan Bashir ya dawo gidan. Ɓangaren Badiya ya shiga kan sallaya ya tarar da ita sai addu'a take kwararawa. Kan bed ya kwanta yana jiran ta gama, sama da minti 10 bai ji ta tanka ba, hakan ya sa shi tashi zaune yana kallonta. Zaune ne take tana jan casbi.
Ya yi gyaran murya ya ce, "Uwar gida ran gida." Wani irin kuka ne ya suɓuce ma Badiya tamkar wacce aka yi ma mutuwa. Da sauri Bashir ya sauka tare da sungumar Badiya ya ɗora a bed. "Shh, yi shiru mana, kukan me kike? Gaya min me kike so?" Bata tanka masa ba, ta ci gaba da yin kukanta, rarrashinta ya fara yi yana mai sarrafa gangar jikinta. Badiya na jin ya fara ƙoƙarin cire mata zani ta yi saurin yin zullo tare da janye jikinta. Bashir ya kalle ta da jajayen idonsa waɗanda suka rine. Da ƙyar ya motsa baki ya ce, "Please baby." Ta banka masa harara tamkar idonta za su faɗo ƙasa tare da miƙewa da sauri ta bar masa ɗaki. Ya ja ajiyar zuciya kafin ya tashi ya nufi ɗakin Mariya, zaune ya tarar da ita cikin ƙatuwar roba tana gasa kanta. Jallabiyar jikinsa tuni ta tona masa asiri, gaban Mariya ya faɗi tana jin wani tsoro saboda ƙasanta tamkar an tsaga sa haka take ji, ga wani irin raɗaɗi mai ratsa kwanya. Mariya ta haɗiye wasu yawu muƙut tana fiƙi-fiƙi da ido kamar munafuka. Ya durƙusa a gabanta yana mai saka hannu cikin robar da take a zaune. Ɗumin ruwan suka ratsa shi ya ciro ta zuwa bed. Murya da ɗan rawa ta ce, "Har yanzu fa ba mu sallar godiya ba ga Ubangiji." Bashir ya yi mata rumfa da ƙirjinsa yana mai cewa, "Ma yi ta daga baya, yanzu kan ba ta yiwuwa gare ni." Da sauri ta rumtsa ido, tsabar zafin da ta ji ya ratsa ta. Sai da ya kwashe sama da 30 minutes kafin ya yi mata wata runguma, Mariya kuma tuni ta fita hayyacinta. A can ɓangaren Daddy kuwa duniyarsu bisa tsinke suke ci shi da Farida. Tun tana jin zafi har ta kai ta saba, abu guda ya fi damunta shine yawan jin motsi a cikinta, musamman in tana jin yunwa. Da zarar ta ci abinci, 'yan mintuna ne yake macijin cikinta yake cinyewa. Kwance suke yana shafa gashin kanta wanda ya sha apple an wanke mata shi a salon ya yi tsaf sai sheƙi yake haɗi da ƙamshi. "Faɗa min menene burinki a rayuwa bayan zamowa mai kuɗi?" Daddy ya tambaye ta, ta saki murmushi sannan ta ce, "Ina son na yi gidaje masu yawa, sannan na sayi mota fiye da 10, a ƙarshe kuma na auri Amir." Daddy ya gimtse fuska jin ta ambaci sunan wani namiji can daban kafin ya tambaye ta, "Waye Amir?" "Nan makarantar mu yake, yaron gwamna ne. Tun shekarar bara nake mugun son shi, amma shi sam bai san ina yi ba. Dama dama bana zuwan Shira ya saka shi fara yi min magana." Da sauri Daddy ya tashi zaune, me ya haɗinsa da Shira? Yadda ya tambayar hankali tashi ya saka Farida juyo ido ta ce, "Me na tada hankali?" Ita fa Shira ba ta ra'ayin maza, lokacin da yi mata magana ko kallonsa ba ta yi ba. Tun daga ranar nan kuma bai sake tanka mata ba. Daddy ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Zuwa ƙarfe 2 na dare za mu fita, akwai meeting, shugaba ya buƙaci ke ma ki halarta." "Wani shugaba kuma?" Farida ta tambaya. "Shugabanmu mana, koko har yanzu baki fahimci komai ba? Baki ji wani canji a jikinki ba?" Farida ta girgiza kai kafin ta ce, "Me haɗina da shugabanku?" Bai ba ta amsa ba sai ma sumbatar ta da ya fara yi. Ƙarfe 2n dare kamar yadda Daddy ya shaida mata haka suka shirya cikin baƙaƙen kaya suka nufi wani kasurgumin daji. Sam Farida bata lura ba don hira suke sosai da Daddy wacce duk rabinta taɓe-taɓen junansu ne. Direba na sauke su suka sauka. Hall ɗin Farida ta fara bi da kallo. Ƙaton fili ne mai ɗauke da adon jajayen ƙyalle sai wasu manyan kendir tamkar ice. Bata kai ga tambayar Daddy ba ya ja ta zuwa ciki. Kamar yadda suke sanye da baƙaƙen kaya, haka duk sauran mutanen da suka tarar su ma baƙaƙen kaya ne gare su. Wani tsoro ne ya kama Farida jin Daddy na ba ta umarnin ta ƙarasa ta hau wani ƙaton dandamali. Jiki na rawa ta hau, nan ya fara juyawa da ita kafin wani lokaci ta faɗi nan sume babu numfashi. Bai ta san me ya sake faruwa ba sai tashi ta yi ta ganta a gado. Shira tun lokacin da ta ga Bashir hankalinta ya ƙi kwanciya, kullum cikin tunaninsa take. Duk lokacin da Bashir zai kai ta makaranta kuwa ji take kamar ta tambaye sa don Allah ya gwada mata. Ta lumshe ido yayin da ta rungume filo tana sauke numfashi. Imagine take kamar Bashir ne ta rungume. Ta saki murmushi kafin ta danna kiran lambar shi sai dai a kashe. Blue film ɗinta ta fara kallo, duk gani take ita da Bashir ne suke. Sosai ta ji ta gamsu ta hanyar kallon bidiyos ɗin, a haka bacci ya ɗauke ta. Abrar wacce ke tsaye cikin madubi tana kallon taron ta yi mugun ɓaci ganin har ila yau an kuma samun wacce ke son masoyinta.
Ta yi kwafa ta bar ɗakin saboda tuni a can duniyarsu an fara neman ta saboda shagalin bikinta da aka fara. Washe gari cikin riga da wando Shira ta shirya tsaf ta yi zaune tana jiran Bashir. Sai dai yau ya ɗan gota a bisa lokacin da yake zuwa. A ƙofar gida ta fita tana jiransa, tsananin ta ƙagara ta gansa. Duk inda ta ji ƙarar abin hawa sai ta juya, a haka har ta fara jin haushi. Can sai gashi cikin riga da wando na jeans, babu laifi yau ya yi kyau. Tana zumburar baki ta hau babur ɗin ba tare da ta yi masa magana ba, shi ma biris ya yi da ita ya fara tuƙinsa. Daga can baya take kallon Bashir ta miro. Sun kawo daidai kwanar da za ta kai su makaranta, Shira ta zuro hannunta ta shafi jikin Bashir, ya yi saurin jan birki. Jikin Bashir banda mazari babu abin da yake, wani irin ƙullewa marasa ta yi cikin ɗan lokacin da bai wuce saƙon 5 ba. Ɓacin rai gami da filin suka sauya muryarsa, nan take ya daka mata tsawa ya ce, "Sauka daga babur ɗina." Jikin Shira ya hau rawa amma ta ƙi sauka, sai ma damtsansa da ta riƙe gam. Sanyin tafukan hannuwansa suka ratsa fatarsa suka ƙara saukar masa da wata kasala. Bugun zuciyarsa kuwa sai ƙara yawaita yake. "Na ce ki sauka daga mashin ɗina," ya faɗa a karo na biyu. Shira ta ƙara matse sa tana mai fashewa da kuka. Ya ja wani dogon numfashi ya rasa me yake masa daɗi, filin yake ji sosai kamar ransa zai fita. Ji yake kamar ya murƙushe ta nan bisa hanya. "Ka mayar da ni gida please, ban jin daɗin jikina, mutuwa zan yi." Ta yi maganar tana kurɗa hannuwanta ta hammatarsa ta ƙanƙame jikinsa yayin da kanta kuma ta ɗora shi a gadon bayan shi. Bai kai ga cewa wani abu ba iska mai ƙarfi ta taso, ga wani duhu da gari ya fara yi. Ya yi ƙarfin hali ya juya akalar babur ɗin zuwa gidansu. Da ƙyar ta iya saukowa lokacin da suka isa, sai dai wani jiri ne ya fara ɗibarta. Ta riƙe makamar ƙofar su gam tana mai furta, "Shibar." Bashir wanda ke ƙoƙarin tafiya da sauri ya sauka tare da nufota yana mai jawo ta jikinsa. Wasu irin ruwan sama suka kece tamkar da bakin ƙwarya, tudun breast ɗinta da kuma yadda jikinta ke gogar shi duk sun dagula masa lissafi. A sannu ta fara sauke ajiyar zuciya kafin ta ɗago ta kalle shi. Idonsa a lumshe suke, hakan ya ba ta damar aje bakinta kan labbansa. Ta fara tsotsa. Kamar a mafarki ya ji hakan, da sauri ya jinginar da ita ga ƙatuwar ƙofar gidansu ya fara sucking ɗin bakinta a haukace. Ruwan sama sai dukansu yake, yawun bakinta yake zuƙowa yana shanyewa, harshenta kuma yana masa tsotsar alawa. A tare duk suke sauke ajiyar zuciya yana jin lokacin da Shira ta fara sarrafa gangar jikinsa. Tsabar yadda shock ya kama Bashir har sai da ya cire bakinsa daga nata ya ja wani numfashi mai ƙarfi mai wani sauti wanda ke tsayawa zuciya. Ƙugunta ya sake riƙewa yana mai ci gaba da kissing ɗinta, Shira kuwa har wani daɗi take ji yana ratsa ta saboda yadda yau ta kasance da jinsin maza. Sai bayan ya gamsu ne sannan ya farga da abin da suke aikatawa. Ya ɗan ja baya kaɗan ya kalle ta da limsassun idonsa waɗanda ruwan sama ke jiƙa su. Cikin idonsa take kallo tana jin wani abu na cakar ƙahon zuciyarta wanda ta kasa tantance me. Shi Bashir son yarinyar ne ya dawo masa sabo fil a rai tun bayan aurensa da Mariya ya ɗan rage tunanin Shira. Sai kuma yanzu da yake ji tamkar ya tafi da ita can gidansa tsabarsu. Bata sanya aka yi ba ko kuma me ya ja ta ba, kawai sai ganin kanta ta yi ta faɗa jikinsa tana kuka. "Ya salam," Bashir ya furta a fili kafin ya fara bubbuga bayanta alamun rarrashi. Kukan ya ɗan tsagaita sai ajiyar zuciya. "Wuce ki shiga gida," ya faɗa can ƙasan maƙoshi. Ta janye jikinta daga nashi kafin ta ruga cikin gida. Ya ja dogon numfashi kafin ya ja babur ɗinsa ya nufi gida. Ɗakin Mariya ya kalla ya yi ƙwafa don kuwa ras ya dawo hayyacinsa, asirin jikinsa ya karye. Cikin kewayenta ya je ya ajiye mashin ɗin kafin ya ja ƙofar ɗakin da ƙarfi wacce ta rufe saboda ruwa. Tana ganinsa ta sake dukunkunewa cikin bargo, zazzaɓi take ji, so take ta yi kissa ta mata tare da shagwaɓa. Bashir na ankare da ita, kayansa da suka jiƙe ya cire kafin ya jawo tawul ya goge jikinsa. Ya nufe ta zigidir da shi, gaban Mariya ya faɗi ras yayin da ta yi saurin tashi zaune. Bai kai ga mata tambaye shi me yake so ba, ya haura gadon yana jin wani takaici, wai shi ne ke auren Mariya, macen da ya tsana.
Jawo ta yi jikinsa ya fara jagwalgwala ta kafin ya raba ta da kayanta. Tuni Mariya ta fara na 'yan yara kuka da ban haƙuri, amma Bashir bai saurare ta ba. Tsabar mugunta da mugun ƙarfi ya kusance ta ba tare da ya tsaya ya bi a sannu ba. Lokacin da Bashir ya ƙyale ta, kasa tashi ta yi sai kuka da take tana cewa ita sakinta zai yi. Bai ko kalle ta ba ya tashi ya saka doguwar riga ya je ya yi wanka kafin ya wuce ɗakin Badiya. Tana ganin su ta miƙe tsaye ta faɗa jikinsa tana kuka. Ya lumshe ido yana jin wani irin tausayinta. Yi shiru mana, ba gani na zo ba, menene, gaya min na ji. Badiya bata ce komai ba sai cusa kanta ma da take cikin ƙirjinsa. Tausayinta ya ji duk da ita ma da nata laifin, amma sam babu daɗi. Ta ɗago ta kalle sa kafin ta ce, "Kasala nake ji." Bakinsa ya ɗora kan nata ya fara yi mata sumba mai tsayawa a rai kafin ya kai ta bisa bed ya shimfiɗe ta. Ta lumshe ido tana jin son mijinta na ƙara lulawa cikin masarautar zuciyarta. Ki yi bacci mai daɗi, ni zan fita zuwa gidan Inna, insha Allah komai zai daidaita nan da ɗan lokaci. Ki sa a ranki Bashir naki ne ke ɗaya. Sam bata ida fahimtar zancensa ba, ta dai jinjina masa kai ne kawai. Kaya ya canza kafin ya fita saboda ruwan sun ɗan tsagaita. Gidan Inna ya tafi kamar kullum, in yana gidan Inna wani ɗan yaro yake jinsa. Kansa na bisa cinyarta ya fara sauke ajiyar zuciya. Ita kuwa Inna carbinta ta ci gaba da ja har na wani lokaci kafin ta shafi fuskarsa. Ya buɗe ido haɗi da ɗan turo baki gaba ya ce, "Inna ta." Ta yi murmushi nasu na manya kafin ta ce, "Basiru na." Ya kuma turo baki ya ce, "Inna, ta yaya aka yi na auri Mariya?" Sai ta sauke ajiyar zuciya haɗi da godiya ga Allah kafin ta ce, "Mu bar wannan magana tun da dai ka dawo hayyacinka, ai shi kenan." Ya tashi zaune ya ce, "Amma gaskiya ta cuce ni Inna. Asiri fa ta yi min." Inna ta harare sa ta ce, "Yanzu sai ka gane muhimmancin yin addu'a lokacin da mutum ya tsinci kansa cikin damuwa ko kuma in ransa ya ɓaci. Tun ba yau ba Basiru nake tausar ka akan saurin yin zuciya da fushi, amma kai kunnen ƙashi." Ya shafi gefen wuyansa ya ce, "Inna, zan kiyaye insha Allah." Shira tana shiga gida ta zube a falo da mugun sauri Juma ta nufe ta. Bai kai ga ta tambaye ta lafiya ba, don kuwa kayan jikinta a jike suke. Da sauri ta ruga ta ɗauko ƙaton bargo ta cire ma Shira duk kayan jikinta ta bar mata fan kawai. Da bargon ta rufe ta kafin ta haɗa mata ti mai zafi, da ƙyar ta sha ti ɗin. Ba a ɗau lokaci ba zufa ta kece mata, ta lumshe ido tana ɗan jin dama-dama. "A haɗa min ruwa masu gumi zan yi wanka," cewar Shira kamar za ta yi kuka. Juma ta nufi ɗakin Momi ta haɗa mata ruwan. Da taimakon Juma ta fara yin wankan cikin ƙaton bahon wanka. Ta lumshe ido tana tunanin movement ɗinsu ita da Shibar. Da sauri ta saki murmushi ba tare da ta shirya ba. Kwana 3 kacal da aurensu amma Mariya ta fita hayyacinta zuwa yanzu ta gane bambancin sha'awa da kuma juriya. Kullum cikin ruwan zafi take tamkar ruwan sha, haka Bashir ya mayar da ita. Bai da aiki sai kusantarta, musamman yanzu da Badiya ke ɗauke da yaron ciki. Ta goge hawayen da ke zuba kan kumatunta ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, kar ka yi min komai, wallahi wajen ciwo yake min, duk ya tsage fa kuma kumburi." Wata uwar harara ya watsa mata kafin ya ce, "Ke dalla malama, tashi ki cire min kayan jikinki. Sauri nake, akwai inda zan ci." Mariya ta wangala baki ta fashe da kuka wiwi tana mai cewa, "Wallahi tallahi ba zan bari ka kashe ni ba. Ina dalili ka mayar da ni tamkar wata shashasa sai kwasa ta kake. To ba zan sake yi ba, ka bar min ɗakina in ce dai daman nawa ne tun fil azal." Wani gigitaccen mari Bashir ya ɗauke ta da shi kafin ya bankare ta ya yi mata ta ƙarfi, sai kuka take tamkar ranta zai fita. Sai da ya gamsu sosai sannan ya bar ta. "Allah ya isa ban yafe ba," Mariya ta faɗa. "A da sauranki baki ji jiki ba." Yana gama faɗa ya yi cikinta da sauri ta ƙanƙame sa tana mai fashewa da wani matsiyacin kuka. Ganin dai da gaske ƙara shigarta zai yi, hankalinta ya yi mugun tashi, bugun zuciyarta ya tsaya cak yayin da numfashinta ya ɗauke. Ganin ta suma ya saka Bashir ƙyale ta ya zuba mata ruwan sanyi. Tana farfaɗowa ya yi mata murmushin gefen baki kafin ya fita zuwa banɗaki. Nan za mu dakata a shirinmu na yau, masu sauraro sai ku tara a shirinmu na gaba.